Awakin me? Awakin wa? Awakin wa? Kai ku jira. Awakin wa?
Awakin gundumi.
Jama'a bana daga waje cikin gida. Ga bana daga waje. Kai ga bana daga waje cikin gida bana.
Sabon gundumi ya ruga da gudu.
Gaggagen.
Barbare su.
To na Mamman.
To ga Saurara ka ji ni kai kowa ya shiru.
Eh. Yau. Ta.
In dai magana damba ce.
Eh.
Aka ce arewa. Wallahi in babu arewa.
Wawa ne dan Allah kana kallon muna yin abin nan.
Me za a yi zo. Idan aka ce damba ne kaji.
Eh.
Idan aka zo arewa.
Eh.
Wallahi kowa ya faɗi.
Ta.
In dai magana damba ce ka tana magana gora maɗa ko kudu.
Eh.
Ba kowa ta wannan ɓangaren.
Eh.
Idan aka ce maka autan Mamman.
Eh.
Wallahi duniya.
Ta.
Kowa ya faɗi.
A nasa kana da magana ne?
Garkuwar tun da ma sarkin su bai faɗi ba. Waye suke ji da shi wanda bai faɗi ba?
Babu.
Waɗannan ƴan yangu-yangun ƙanana ƙananan yangu-yangun za su zo suna cewa wai ba abin da suka iya.
To ga iyalan Jafaru na kura. Eh. Shaban na dada. Ilele na fatalwa.
Shagon wata mamma. Lallai akwai labari. Autan Mamman kana da jama'a. Autan Mamman ya ce a haɗu a hanya kawai. To da wa da wa. Shagon autan Mamman wancan fa. Ku ɗauki kaya ba.
To. Koma, koma. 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 Koma, koma. Koma mana. Koma mana. An gama, an gama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Ciyaman Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Marbanyanya. Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, barka da warhaka.
Barka da Aliyu.
To al'ada a kowane sati kana gabatar ma da duniya damben da ka shirya a gidanka. To wannan satin da me kake tafi?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mika godiya na ga Allah madaukakin sarki, ina kuma mika godiya masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya. Za mu yi shahararren wasa wato na mai girma gwamnan jihar Nasarawa na murnar cika shekara guda akan mulki na wannan tenuwa. Wasan da muka shirya shine damben da za a yi tsakanin Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Sha'aban, damben naira ɗaya har naira 200,000. Sannan akwai dambe tsakanin Ilele Garkuwa mai caji da shi da mai takwasara, damben naira ɗaɗɗaya shi ma har naira 200,000. Sannan mun sa dambe tsakanin Garkuwan Kurma da 'yar mage, shi ma damben naira 200,000, wato damben naira 600,000 kenan na murnan mai girma gwamnan jihar Nasarawa. Saboda mu ma muna miƙa farin cikinmu da godiyarmu a matsayinmu na matasa wanda yana gwada mana soyayya da gudumawa da sauransu, shi yasa muke son mu yi wannan wasa. Wasa ne wanda za a yi wanda ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida, saboda damben shi Garkuwan Kurma da 'yar mage ba taɓa yi a nan gidan ba. Sannan damben Sha'aban da shi da Alhassan shi ma ba taɓa yi ba. Shi ma mai takwasara da Ilele an sa damben ba taɓa yi ba.
Sai wannan lokacin ne muka samu muka ciwo kan shi ma Dogo Mai Takwasara. Saboda haka masha Allahu za a yi wannan wasa a nan gidan masha Allah.
A kana nufin damben ₦200,000 guda biyu da naira da 100,000 guda ɗaya kenan. Damben ₦500,000 kenan za a yi.
A damban ₦200,000 ne, damban ₦600,000 za a yi wannan sati in Allah ya so.
200,000 guda uku.
Eh.
600,000.
Eh.
To a bayan wannan damben akwai wani dambe na kasuwa da za a yi wanda za a gabatar?
Kai, akwai dambe da yawa na kasuwa, saboda akwai dambe tsakanin shi Garkuwan Dutse da shi da Autan na Aisha, akwai kuma dambe tsakanin Garkuwan Yahaya Tarasa shi da Autan Kudawa. Akwai dambe fa da yawa, akwai dambe da yawa. Sannan Aliyu Ɗan Shago za su yi dambe da shi da Sabon Gundumi. A dambe da a yi damben manya kamar dambe guda 10 ko 15. Eh, kafin kuma akwai na matasa kamar 10 haka. Akwai kuma damben yara.
Duba da duba, menene ya jawo hankalinka aka sawa da wa'annan matasan da kuɗi har ₦600,000, musamman ma damben Alasan da shi da Sha'aban?
A wannan dambe abin da ya sa, saboda alhamdulillahi na ga abin da 'yan kallo suke so shine ko da yaushe a ringa canza musu dambe, ko da yaushe a ringa canza musu dambe. Kuma abin farin ciki shine har inda na ji daɗi duka 'yan wasan har kowa ya riga ya zo, shi yasa ma na ji daɗi. Shi Alasan ya zo, Sha'aban ya zo, na ji daɗin wannan. Shi ma Mai Takwasara ya zo, kuma Ilele kuma dama yana nan gidan. To sai na ji daɗi. Eh, dama mu abin da 'yan kallo suke so shi muke so. Wannan harkan ba wai muna yi don wani abu ba ne ba, muna yi saboda 'yan kallo ne. Ci gaban wasan kuma muke so. Kuma muna son Nasarawa ta zamanto the best inda take burge mutane masoya kallon dambe a Najeriya. Masha Allah.
To a ciyaman, kuma bayan wannan akwai damben da shi ma zai ɗau hankali. Dambe tsakanin 'Yar Mage da shi da Garkuwar Kurma ɓangaren Gurmaɗa. A Garkuwar Kurma shine yaro mai lokacin nan wanda ya ɗan ja ma a 'Yar Mage kunnuwa a Dambe Warriors, inda abun mamaki ya buge 'Yar Mage ba kisa ɗi ba biyu ba a Dambe Warriors. Me ya jawo hankalinka shi ma wannan damben a haka sa masu kuɗi?
A dama mun daɗe muna son mu sa wannan damben saboda final ɗinsu dama ranar Talata za a yi, kuma to yanzu an ɗaga shi. To dama tun wancan lokacin muna sa wannan damben. To Allah dai bai yi ba. Amma muna fatan alheri, kuma muna fatan in Allah ya so da duk mutumin da ke bibiyan kallon dambe a wannan satin za ku ji daɗin kallon wasan Maraba. Kuma a wannan satin duk wanda ya zo wannan gida da farin ciki zai fita masha Allah. Da kudu da arewa da Gurmaɗa da kudawa dukkan su kowa na cakuɗa a yi damben dan dai a burge mutane.
To abu na kusa da ƙarshe, wani fata za ka ma a masoya kallon damben gargajiya?
Abin da zan musu fata shine Allah ya sa su zo lafiya su koma lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya. Saboda haka ina farin ciki, kuma muna roƙon addu'an 'yan kallo, muna addu'an masoya wanda ƙasashe da yawa. Wancan sati mun je Neja ne, mun je mun yi dambe a nan Mina, mu kuma Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma mun je mun dawo lafiya alhamdulillah. Kuma ina kara godiya fa ma mutanen jihar Katsina irin tarban da suka mana da kuma karɓan da suka mana. Kai Katsinawa gaba ɗaya ma ina mika musu godiya, ina ƙara mika musu godiya.
To a masoya kallon damben gargajiya, Ciyaman Idris Ɓamɓarewa kenan inda ya gabatar da wasannin da za a gabatar a gidansa, inda damben ₦600,000 na farko tsakanin a Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji da Dogo Mai Takwasara, sannan dambe na biyu tsakanin Garkuwar Kurma da ɓangaren Gurmaɗa sai 'Yar Mage, sannan kuma dambe na uku a shine Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, Alasan yaro mai lokaci da shi da Sha'aban shi ma yaro mai lokaci daga ɓangaren kudu. A sai ku zo tururuwa ku zo nan Maraban Nyanya gidan damben Idris Ɓamɓarewa bayan AA Rano a gareji. To mun gode Ciyaman Idris.
Kar ku bari a baku labari. Kar ku bari a baku labari. Wasan da za a yi wannan Lahadi in masha Allah. Kuma a ranar damben kuma akwai ajon Bahago a Autan Mamman. Ga kuma murnar mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya cika shekara ɗaya. Mai girma injiniya AA Sule, wannan gwamnan talakawa, gwamna mai son matasa. Saboda haka kar ka bari a baka labari. Kuma mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa yana tare da mu, ya ce shi ma kuma zai zo wannan kallon wannan wasa, da kuma mai girma Turakin Maradun, da mai girma Sardaunan matasa, da mai girma Sarkin Hausawan Maraba, sun ce su ma suna goyon bayan wannan wasa in ma sha Allah. Kar ka bari a baka labarin wannan wasa da za a yi. Abokina, ka zo ka sha kallo. Ko yanzu ma kaga ana gyare-gyare a cikin gidan damben.
To mun gode.
Eh, ai ka haska can ma saboda ka ga masu aiki ana nan ana gyare-gyare.
To mun gode.
Nagode.
So ga ma'aikata nan suna nan ana ta gyare-gyare na tsakiyar filin gidan dambe, wanda duk yanzu ana nan ana ta shirye-shirye damben da za a gabatar a idan Allah ya kai mu a ranar Lahadi a nan Maraban Nyanya, inda ga nan ana nan ga filin damben nan na nan Maraban Nyanya, ana nan sai gyare-gyare ake ta yi, ana ta fama da gyara.
Daga nan kai tsaye daga nan Maraban Nyanya. A malam sanin kuna aiki. Mun ganin kuna ta ƙoƙari, kuna ta gyara. To Allah ubangiji ya taimaka. Mun gode ƙwarai, mun gode. Yawwa. To akwai kuma supporter ne kai dama? To shikenan, Allah taimaka. To mun gode.
Yanzu dai Mai Takwasara dai ya sare, ya ce wa in ya zo filin nan faɗuwa zai yi. To abin da yake shakka dai yana nan dai, in ya zo ya buga ya gani.
Eh, ka ce me?
Abin da yake shakka, ya ce in ya zo Maraba faɗuwa zai yi. To ya zo ya buga ya gani, zai faɗi ko ba zai faɗi ba.
Shi waye wannan?
Mai Takwasara.
To kai ba are ne ke kenan.
Baƙin Jamus.
To Allah
Baƙin damusa iyalan ɗan shago.
To shikenan, Allah rufa asiri. Eh, mun gode. Sannun ku.